Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Haba malam. Ya zai tun ɗazu ina ta ma sallama. Kana ta danne dannen waya kai ma da girman ka da komai. Me zai janye maka hankali ga a kasuwancin?
Wallahi wani abu ne ya ɗauke mu hankali. Wani ne ya posting a Facebook. Ka san an rufe Kano. Wani bawan Allah ya fito daga cikin gidansa. Ma'aikata, 'yan sanda da sojoji sun haike shi da duka. Ba su san me dalilinsa na fitowa daga cikin gida ba, amma sun rufe shi da duka. Wallahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam, ni ma wannan abin yana damuna. Yana matuƙar ban haushi. Mutanen Kano sun fada cikin wani ibtila'i. A ce wai mutum ba a bashi ba, ba a ajiye mar ba, mutum bai ajiye ba. Sannan idan ka fito abin da ka zo za ka nema ɗin, wai a ringa binka ana dukanka kamar dabba. Haba.
Ka gani?
Yanzu haka nan ka ganni nan, wallahi tallahi malam, abin da zan sa a bakina ni kaina yanzu a gidan nan.
Abin da yana
Mu ma ai tamkar abin ya shafi. Babu ci babu sha, mutum yana zaune. To idan misali wannan jinyar bata kashe su ba, ai yunwa ma za ta kashe mutum.
To, kanmu 'yan kasuwa abin ya shafe mu. Gashi nan hanyar da muke samu muke shigo da kayan abinci an rufe ta. Daga ina muke samun kayan abinci? Daga Kano.
Gaskiya ne.
To an rufe ta.
Gaskiya ne. Yanzu ka ga malam, ni ma zuwa ne ka taimaka mu, wallahi zuwa ne ka ban shinkafa ko da kofi ɗaya ce, mu samu abin da za mu dafa a gidana mu ci.
Bashi?
Eh.
Bashi ba zan baka ba.
Sabida me?
Ba zan baka ba. Yanzu yanzu nan mai gida na zo nan go ya shiga shago, duk ilahirin cinikin da na ya tattara ya tafi da kayansa. Wannan shinkafar ita kaɗai ta rage da kake neman shinkafa a gona, wannan shinkafar ita kaɗai ta rage wadda nake amfani da ita a cikin shagon nan. Yanzu haka idan ka ji irin bashin da ake bi na da nake bi ba a ban ba. Yanzu irin cin mutuncin da ya zo min ka ji, wallahi ka tausaya mu.
To shikenan malam, ya isa. Na gode tunda ba Ya isa, Shikenan.
Ni ma wannan yan shinkafa da ita dogara. Mutane haka kawai in baka.
Na tafi zan je nema a wani gurin.
Ni raba ni dan ƙara ba da bashi, ba zan bayar ba. A wannan masifa da me te kama an tohe wa mutane hanyar da za su samu abinci, wani ma ya fita ya dako ya samu abin da zai ci. Mu da muke kasuwancin an rufe mana boda.
Yawwa. Ko? To ni zan fita.
To ya zancen kayan abincin ranar?
To ai kin san na gaya miki wallahi ba ni da ko sisi a jikina. Yanzu hakan nan ma dama so nake in na fita in je in ɗan yi buge-buge na in samo mana abin da za mu ci.
To ya zancen shawarar da na baka?
Wace shawara fa?
Kan cewa zaɓa a cikin awakan nan ka ɗauki guda ɗaya ka je ka siyar. Kai ki.
Wato abin da ya sa Hindatu ba na so a ce na kasance irin mazajen na wanda za a ce matansu su suke ciyar da su. Ina so duk abin da zan yi a ce ni na yi da hannuna da ƙarfina kuma na ciyar da gidana. Yanzu ya za a ɗauka miki dabba in je in sayar domin in ciyar mana da gida?
To ai ba laifi ba ne mata ta kyautata wa mijinta.
To haka ne. Na gode, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bar ƙauna.
Amin ya Allah.
Kin ga sai in je in kama, in je in sayar mana ko da ɗan gero ne in samo mana mu ajiye ɗan tanadin azumin ko?
To shikenan.
Na gode sosai. Da Allah ya bar wannan ƙauna tamu.
Amin ya Allah. Allah ya kiyaye.
To shikenan, sai na dawo. Dalla malam, dalla.
La ilaha illallah.
Kai ba fatinan ne ba.
Wai malam Kuturu. Wai ne kusa da mu ne.
Wannan ne mugun mai akuyan can mana.
Kyale ni da shi, in na sauka zan kakkaɓe shi da sanda.
Malam Musa.
Adamu mai akuya.
Anya ko yau Litinin ɗin?
Ƙwarai ko yau Litinin.
To ya na ga kasuwar wayan haka ba kowa?
Kaga wayan ko ni na ga kowa babu.
Kai. Kai, kowa dai ya murtsike idanu na. Ko dai mafarki muke yi ne?
Kai da Allah, wannan wani irin shashanci ne wannan? Mafarki kamar ya bayan duk ga idanuwan mu yana gani.
Wai anya ko an canza ranar da kasuwar take ci ne?
A da yanda aka yi da alama kuma kun kamu da cuta irin ta makanta.
To sarkin musu, dama ku makafi kun fiye musu wallahi. Ha'a, ya an gaya ma gaskiya baka yadda ba, gani kake yi?
Kaka gaya min magana banza don kaga ba na gani. Yanzu zan kwakkwaɗa maka sandan nan. Iya ta ina ne?
Ka ji mama ba.
Iya ta ina ne?
Ka bani mana, ka bani mana.
Dala malam, me haka?
Kyalan da shi malam.
Dama tun da muka shigo mota da ku kuke tai mana masifa.
Kai. Allah, kun ga kar ku yi mana hayaniya a nan da Allah. A'a. Tun da muka shigo a mota kuke ta wani surutu, kuke ta mana surutu.
In ban da ma rashin hankali, ai bai kamata a tsaya ana hayaniya ba. Ya kamata mu tsaya mu fuskanci juna, mu fuskanci abin da yake gaban mu.
To ka je ka gama.
Da Allah rufe mana baki. Ba kai kake cewa an canja mana kasuwa ba? Ya za a mun saba cin kasuwa duk ranar Litinin? Tun iyaye da kakannu, yanzu ka dinga magana za a canja mana ranar cin kasuwa. Ai ba zai yi ba.
To dan sarkin sanin tarihin iyaye da kakannu. Sai ka zo ka nuna mana mutanen da suke cikin kasuwar tunda an gaya ma ka ki yadda.
Kai, kun ga duk wannan abun bai kai mu tsaya muna ta gyayayya ba. Da Allah mu je mu yi abun da ya kamata mu yi da Allah.
To kun ga yanzu dai me mafita?
Yawwa ranka ya daɗe. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa ranka ya daɗe. Yawwa ranka ya daɗe.
Yawwa sannun ku.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Dama ranka ya daɗe wani abu ne ya ɗaure mana kai wallahi.
To, kamar To, lafiya?
Abin da ba mu saba gani ba. To mun saba zuwa cin kasuwa ranar Litinin, amma kuma yau mun zo mun ga babu kowa hayam haka. Ranka ya daɗe, kuma gashi da tsakar rana muka zo.
Ƙwarai ma ko ranka ya daɗe, abin ya ba mu mamaki.
Shi ne ma muke tunanin ko can da ranar cin kasuwar nan aka yi.
Magana gaskiya, dole ne ku yi mamaki. Kuma ba canja ranar cin kasuwa aka yi ba. Kuma na yi mamaki ma da ba ku da masaniyar matakin da gwamnati ta ɗauka a kan kasuwanni.
Sarkin kasuwa, wani irin mataki kuma?
Dalilin ɓullowar wannan sabuwar cuta, gwamnati ta yi umarni dakatar da cin kasuwanni na sati-sati a faɗin wannan jiha tamu.
Gaskiya mu ana cutar mu. Ya za a daƙile mana hanyoyin samu? Ya za a ci a rufe mana kasuwa? In ba mu fito mun yi bara ba, ta ya za mu yi mu samu abin da za mu kai iyalanmu?
Da Allah malam ka mana shiru. Ha! To ranka ya daɗe, kowanne mataki kuka ɗauka akan wannan abin da yake faruwa a matsayinku na shugabannin kasuwanni? Saboda ina ganin wannan abin da gwamnati ta ɗauka, magana ta gaskiya, zai shiga hakkin talakawa, sabida mafi yawancin mu mutanen ƙauye sai mun fito mun zo mun nemi abin da za mu ci, kuma da kasuwan nan muka dogara. Kaga idan aka yi mana haka, gaskiya za mu iya cewa an shiga hakkinmu kuma za mu shiga matsala mai yawa.
Aya yaro, ai ba sai ka je da nisa ba. Ka gani a matsayina na sarkin kasuwa, ni kaina yanzu ban ji daɗi ba da aka ce gwamnati ta yi wannan. So da jama'a da suke ƙarƙashina a yanzu, da ni kaina da sauran jama'a, ci da kyar muke da sha da kyar. A gaskiya idan gwamnati ba ta ɗauki mataki dawo da cin kasuwanni na sati-sati ba, ko kuma wata gudunmawa tata, to a gaskiya mutane za su sha bakar azaba.
To na nawa kuma ranka ya daɗe? Tabbas idan cutar nan bata kashe mutane ba, to fa gaskiya yunwa za ta kashe mutane.
Ni fa ban san yadda zan ba. Na ci bashi matata, na ce mata in na koma zan biya.
Allah gafara, gaskiya ne duk mu an cuce mu.
Wallahi.
Wannan abun.
Allah sarki rumfar mu ta jagwal.
Masifaffe
Allah sarki rumfar mu ta jagwal.
Aniya ka tafi ka mugu zalimi.
Sabihi wallahi.
Allah zai mun yadda zai yi.
Malam Kuturu, kana ta ina ne?
Kai da Allah kai ka wuce mana, a'a.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba.
Tsoron Allah shine ba wai na mutum ba, ba za na ji tsoron mara tsoron Allah ba.
Salamu alaikum. Lantana.
Rabe.
Ya kike a gari?
Lafiya kalau.
Akwai abinci ne?
Akwai, Rabe.
To a zuba mu mana.
Na nawa?
Na ₦100, Lantana.
To Rabe. Rabe, kana nan kuwa?
Ina nan wallahi, Lantana. Ah, Lantana, taliya goma kenan.
Na koma taliya, Rabe.
Allah dai ya biya.
To gashi.
Yawwa, Lantana.
Rabe, kwana biyu ina ka shiga ne ba na ganin.
Wallahi tallahi Lantana, gari abubuwa duk an rufe kasuwanni.
Gaskiya ne.
Eh, to ya za a yi? Duk ma an yi samu ba a samu ba. Mutane sun hana mu.
To ci abincin kai ci.
Ai shine ai kan na ya ɗau zafi, Lantana.
Allah sarki.
Wallahi.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba.
Tsoron Allah shine
Taliyar ku ta yi daɗi, Rabe.
Ta yi daɗi, Lantana. Ai kin iya girki.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Ina yar wannan take, an yi auren ta?
An yi aurenta.
Gaskiya ba za ya faɗo ƙasa ba, ko da ka faɗi ma ba sa cin maka ba. Tsoron Allah shine riba babba, soyayyar Allah ita ce ɗai a gaba. Wani yaƙi ka wani zai
Ai Rabe, garin nan yau ana rana. Ni na ce ma ko ruwa za a yi ne.
Ai ki bari, Lantana. Ai kwara ya mana ruwan ma.
Rabe, to aka yi ruwan.
Eh? Ai kwara ya mana ruwan ma. Mu wannan gaskiya ba kyauta mana ba, Lantana.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba.
Tsoron Allah shine ba wai na mutum ba, ba za na ji tsoron mara tsoron Allah ba. Ya za na yi in yi sallah alwala ban yo ba.
Sako na shine ban san tsoro ba.
Gaskiya dokin ƙarfe ce ba.
Lantana, ya yi ma.
A'a, ban gane sai an jima ba.
Eh mana.
Kuɗi na fa.
Ya baki gane ba?
Kuɗi na zaka bani.
Lantana, kin san yadda garin nan yake fa. Ke illa yarinyar nan ma ki rena ma.
Wallahi kuɗi na zaka bani.
Ni kike shaƙe Eh?
Baka isa ba.
Wannan yarinyar haka kike dama?
Haka nake ni, na fi haka ma, barka ji. Kuɗi na zaka bani.
Lantana, kin san yadda garin nan yake ba ko? An rufe mana kasuwanni, harkar dakon ma babu.
Ni ina ruwana, baka ga kaf garin nan ni kaɗai jana dafa taliya ba saboda babu kuɗi, don haka ka isa ka ci min abinci ka hana ni.
Lantana, aniya dai Aniya dai wallahi.
Baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
yarinyar nan ma. Ni ke irin wannan magana.
An maka.
Eh?
An maka.
Ke idan ban farɗe ki ba, Allah ya tsine mu albarka.
Ka furɗe ni.
Allah wallahi.
Ka furɗe ni na ce, ka furɗe ni. Ka furɗe ni.
Aba Goje, me yake faruwa ne? Me ya faru?
Kai dai kawai ka bari, bari kawai dan uwa.
Aba Goje, girman ka ba ne. Ke me ya faru?
Taliya ta ya ci min.
Goje, ya zaka ci kayan yarinya kuma ka tashi ka bata kuɗi ba?
Ba hankali mana.
Aba Goje. Garin garin yau ne amma ba a san ka haka ba yi. Aba Goje, ka fi ƙarfin wannan abun fa.
A san yadda gare nake mai gida, ka gane ka gane.
Fa.
Ko dakon nan ma ba a samun dakon nan fa. Eh?
Nawa ne kuɗin ki?
₦100 ne kuɗi.
Kuma ₦100, Goje, a zo ana abun ₦100.
Lalle wannan yarinya ke? Ni zaki wa haka?
A wannan ta wuce da Allah, Goje, ta wuce, haba. Haba, ai ka fi ƙarfin wannan abun a garin nan, Goje.
Kuma barka zan faɗa maka inda bai ban na ba yau.
Ki bari, ki bar wannan Goje, ya
Da ka gane ba ka da wayo.
Ke na yawo, zabo na yawo, wallahi sai mun haɗu. Lalle wannan yarinyar, Lantana.
Aikin banza, aikin wofi. Yar kasuwar ma da muke zuwa mu ci, mu samu wanda za mu ba iyalanmu su ci. An zo an dilbe mu, an hana mu cin kasuwa. Wani ai ba daidai ba ne wallahi. Uwar gida, kina ina ne? Kina ji na ina ta surutu na shigo.
Gani nan mai gida, ina ciki ina ɗan shara ne. Mai gida, lafiya?
Ina kwa lafiya. Kasuwan nan da muke fita mu je mu dan barato mu kawo muku ku dafa mana mu ci. Gashi an dakule ma an hana mu cin kasuwa. Ina kwa lafiya, uwar gida?
To ai dama mai gida na hana ka fitan ne ka fi ƙarfi na, mai gida. To yanzu sai ka kama wani sana'a kawai ka yi.
To idan ban fita na nemo ba, uwar gida, da me zan riƙe ki? Kin san ba ido gare ni ba.
To ga ɗan igiyar awakin nan da nake yi, ka ɗan ɗauka ka ɗan fita mana da shi ka ɗan zagaya sai mu samu abin da za mu ci.
Ai ina ga za ta kai mu ga hakan ma, uwar gida. Wannan shawarar taki ta yi, dole mu ɗau igiyar nan mu dinga zagawa unguwanni unguwanni muna siyarwa mu samu wanda za mu samu mu ci, uwar gida. Allah yi miki albarka, uwar gida. Karɓi wannan roba ki aje. Na gode. Isa nake son zama da ke, uwar gida. Isa nake ga ki da haƙuri. Bari zaga muke wai ni ma.
Ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hindatu, to, subhanallahi wa iyazu billahi. Hindatu, sannu. Kinga, bari in je zan kira makwabciyar sai ki zo ta kula da ke. Ina zuwa zan je ɗauko mota, kin ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ina mijin matan nan?
Likita, gani.
Tun yaushe matarka ta fara rashin lafiya?
Likita, yau tsawon sati ɗaya kenan wallahi.
Amma me yasa ba ku kawo ta asibiti da wuri ba?
Ta ya muna neman abin da za mu sa a bakin mu ma mu ci? Ta ya zan kai ta asibiti? Sai dai ɗan jike-jike dai mun sha fama. Likita, ya naga kana ƙoƙarin kiran waya, ban gane ba.
I'm sorry to say matarka tana ɗauke da wannan cuta ta coronavirus. Domin dukkan alamun da ta nuna alamu ne na mai ɗauke da wannan cuta ta coronavirus.
Ka sake duba ta dai. Wallahi matata ciwon yunwa ne, yunwa ce. Ba wata cutar kwaroro take ko wallahi tallahi ƙarya kake. Ka je ka duba min matata.
Kai ma yanzu ta yiwu ka kamu dan kana cikin suspect. Sai mun
To bari in faɗa ma ka ji, wallahi ƙarya kake wallahi. Sharin naka ma ya bar kan matata dawo kaina ko? Wallahi mu tafi mu je sai ka duba wa matata. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake.
Idan ka isa Allah ya tsina.
Wallahi ƙarya kake.
Idan na tashi duba ta Allah ya tsina.
Wallahi mu je sai ka duba wa matata.
Wallahi ba zan duba ta ba.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi ban shirya mutuwa ba.
Wallahi mu je wallahi.
Nas! Jami'an tsaro! Ku taimaka!